Akwai wani abu da na koya a rayuwa, in dai kana so ka samu referral, ka samu kwastomomi da yawa, kana buƙatar wasu abubuwa ne guda biyu ya zama ka kula da su. In dai ka iya kula da waɗannan abubuwan guda biyu a kasuwancinka, kowane iri ne, ina tabbatar maka za ka zama fice kuma za ka zama stand out a kasuwancinka. Wannan abubuwan guda biyun su ne: na ɗaya, akwai abin da ake kira da AEPE, always exceed people expectation. Idan customer ɗinka yana expecting 10, ka ba shi 100. Idan yana expecting 100, ka ba shi 1000. Ya zamana idan duk aikin da za ka yi, kada ka mai da hankali kan farashi ko kaza, ka mai da hankali kan ka ba wa customer ɗinka fiye da abin da ya biya ka kuɗinsa. In dai har ka ɗauki wannan tsarin, za ka samu kwastomomi sosai har sai ka ture. Idan kuma ba za ka iya kula da wannan formula ta AEPE ba, to ka ɗauki formular over delivery and promises, ODP, over delivery and promises. Misali, kai wa customer ɗinka alƙawari za ka gama masa aiki nan da sati 2, ka karɓi aikin yau, kawai bayan kwana 3 sai ka ce masa ka gama. Shi ne over promise and over delivery. Kawai ya ga kuma ya duba ya ga aikin nan ya yi kyau yanda ya kamata. To in ba za ka iya wancan AEPE ba, to ka zama kan wannan ko kuma ka haɗa biyun, over delivery and promises. Ya zamana customer ka ya samu aiki da wuri kuma a ƙanƙanin lokaci, kuma ya zama kai exceeding expectation nasa. Wannan yana daga babban abin da na koya a rayuwa wanda ya tara min customers, kuma kai ma zai tara maka customers. Abu na biyu wanda zai taimake ka a kasuwancinka, kada ka duba crowd ko kuma ga inda jama'a suka nufa ko kaza. Akwai abin da ake kira da USP, unique selling point. Ka duba ka ga a cikin competitors naka da kuke competition a kasuwanci, wani abu ne wanda zai iya mai da kai stand out, wanda zai sa lallai duka wanda suke buƙatar irin wannan abun su buƙace ka. Ya zamana ka kula da wannan abun, kuma ka iya conversion na ka iya communication da customer ɗinka, abu ne mai matuƙar muhimmanci a kasuwanci. Duka kasuwanci ba komai ba ne face art of communication. Idan ba mu iya tattaunawa, mun iya magana a kasuwanci ba, kasuwancin mu zai ruguje ne, zai rushe. Idan kana buƙatar ka samu more sales, akwai abubuwa guda biyu wanda za ka kula da su. Akwai ego da kuma empathy. Ya zama ka shiga kamar customer feeling, yanayin customer, sannan kuma ya zama kar ka, misali, daga customer perspective zai baka objection, zai ce ma ko ba kuɗi ko kaza ko kaza, kai reacting ga wannan abun, eh lallai ba kuɗi, kaza ko kaza, ka nuna ka ɗan feeling ka damu da wannan abun na customer. Sannan kai kuma ta ɓangaren ka, kar ka giving up akan wani abun da yake so ka siya. Sannan kuma always ya zamana ka dinga decreasing cost, kana increasing sales, kana decreasing cost. Wannan shi zai sa ka samu kai saving abubuwa da yawa a business ɗinka. Ku ci gaba da bibiyar shafin Daneji Academy for more